Wallahi ana son juya juya hali sai an shiga wannan baban wallahi. Saboda talaka ana takura mishi wallahi. An ka dokoki na baturan da muka kora bai tahi ba, yana nan. Mun kora baturan ya ce ya tahiya shi, amma dokokin shi suna nan suna ta'azabtar da jama'a. A cire su a huta. Mu yi namu daidai mu baƙaƙen mutane. Musulmai kuma sai a zauna lahiya. Mu daidaita koma mu a yi daidai ruwa daidai tsaki. Amma abin da ake sai ka tar da wallahi ita gwamnatin ma ba ta ribanta. Kawai wani zai zo a yi munamunatu sai a tura mutane hallaka, cin hanci da rashawa. Yanzu moto, awa moto ya kai nawa? In za a yi adalci ya jika 50, haba a ce jika 10 10, kowa ya huta, kowa ya je zuba, kowa ya shiga harkar shi. Amma wancan bai zuba ba, mafi yawancin ban san ba sauran garin Adama garam da Maraɗi dai, mafi yawancin motuna ba awo gare su. In kaga wani ya auna kawai lattija lattija ne bai so abin shi da gudu da wani dan ustaz ustaz, amma duk wanda ya sanya murɗa ya tsere wallahi bai yayi. Kuma sai kaga an biyo mutum da gudu ya an rarrabe shi, ya farka da gudu, ya yi violent feu rouge. Me fa'idar shi? Kuɗin sun yi yawa, don Allah a rage. Shi ne hujjoyin juya halin wa sai a gyara, talaka ya ji eh da dama dama kafin a kai a ce ma an hwasa amsa da Allah. Me matsala ka da wani ya hau moto, me kare ma? Eh, elab ya hau moto ya ta lakwal da wuri, me matsalar ka? Etuden ya hau moto ya ta lakwal da wuri, me matsalar ka? Malami ya buga ya je makaranta da wuri, me damuwar ka? Mutum matar shi wata da lahiya ya hau moto da gudu ya ta yi da gauga ya je, me ake me ya tsare ma? Ko akwai cutarwa har yanzu? Babu cutarwa fa, ci gaba ne aka yi akan talakawa. Kai mota ka hau, ƙarshe ka hau jirgi ka fanfala ka tai. Me damuwarka da wani ya hau moto? Allah kiyaye ka ɗora ma masu keke. Ko? To abin ka san yanzu ka a tare kama ce kahon ma taka da ka taka ƙasar ina, ƙasar kaza, sai ka biya kuɗi. Haba, a sassauta, a sassauta, jama'a suna cikin matsala wallahi, yunwa da sauransu, ana cikin matsala. A ɗan rage mutane wa'ansu sharjikin, kuma su ma mutane su fasa gadara.
To daga Senegal ɗin bari mu je jamhuriyar Nijar, inda wata ƙungiya da ake kira ci gaban birni da karkara ta dukufa ga taimakon nakasassu da masu ƙaramin ƙarfi, musamman a wannan wata na azumi. Ƙungiyar ta ce ko baya ga haka tana gudanar da ayyukan raya yankunan birane da na karkara. A hirarsu da Cima'ila Isufu, Ali Kalla, mataimakin shugaban ƙungiyar, ya bayyana aniyar su ta samar wa marayu kayan sallah.
Eh, ita dai wannan ƙungiya tunda aka assasa ta nan da wata 4 da wasu 'yan kwanaki, ta shiga wurare, unguwanni da cikin jihohi duka dai da sauransu. Bayan shi kuma ta taimaka bakin gwargwado iya ƙarhinta, da inda aka ji wata matsala ana rugawa ana ƙoƙarin a taimaka.
Su wane ke iya zama mamba ita wannan ƙungiya, kuma ina kuke samun kuɗin gudanarwa?
Kowa na iya zama mamba. Tallafi dai mu muna samun shi ne yamu yamu yanda muka assasa wannan ƙungiya da yake tana sabuwa. To ba mu nemi mu ce mu yi ƙasa da gwiwa ba ko mu yi sanyi don mu jira tallafin wasu, sai muke yi bakin gwargwado. Idan Allah ya sa mun samu kuma tallafin, to ai abin da aka so don mutum ɗaya, biyu, uku, huɗu ko biyar ba za su iya aiki ba, amma aka taru, ko aikin ƙasa ne ko aikin jiha ne kai ko aikin unguwa ne, in aka taru da dama za a iya yin shi. Akwai waɗanda suna iya ba da tallafi na kuɗi, akwai waɗanda suke iya ba da gudunmuwarsu ta jiki, ta shawara da sauransu duka.
Kun ce kun gudanar da ayyukan tallafi a cikin watan azumin nan, kamar ko za mu iya sanin dami-dami ne kuka yi?
Mun je mun tallafa ma gajiyayyu kama irin nakasassu haka wa'anda suke cikin damuwa. Mun je mun zauna tare da su, mun yi buɗe baki tare da su don mu ƙara musu ƙarfin gwiwa, don mu nuna musu muna tare da su, kuma don mu nuna musu wannan nakasa baya hana mu zauna a yi mu'amala da su, a ci abinci tare duka, su samu dai natsuwa a cikin zuciyarsu. Bayan shi, in Allah ya rama rayuwar da ba su da uwayen, mu ga lalle mun samu mun tallafa musu sun samu kayan sallah ko da kaɗan daga ciki.
Misali, wani gagarumin aiki ne wanda ake iya gani a zahiri wanda ƙungiyar ci gaban birni da karkara ta yi daga assasa ta kawo yanzu?
Ban aiki wanda muka yi, likita wanda ake ce ma uwa da ɗanta. To wannan muka je muka isko ba su da banɗakuna. Banɗakunan nan kuma rashin su kowa ya sani ba ƙaramar illa ba ce, saboda daga nan ɗin ma ana iya ɗauko wata cutai. To wata wannan ƙungiya sai ta yi ƙoƙari ta tahi Ta shiga gaba aka samu wurare kamar guda uku cikin banɗakunan. Kowane banɗaki guda yana ƙunshe da ainihin banɗaki guda takwas. Kenan in kika lissafa kika gani za su kai kuma guda 32. To wannan babban aiki shine ainihin ƙungiyar ta yi. Amma a nan wurin ita wannan babbar ƙungiyar ta samu tallafin wani ainihin ɗan kasuwa, ya ba da gudunmuwa cikin kashi 5, kusan kashi 2.5 shi ya ƙara mu ƙarfi wanda har muka samu kai wannan babban aiki.
Ali Kalla kenan, mataimakin shugaban ƙungiyar ci gaban birni da karkara a jamhuriyar Nijar.